Sai kwanan nan aka fara ganin wasu a social media, wani yana cewa shine dan jahannama, da haka bai yadda akwai Allah ba. Wai har kana turawa a waya ka ɗauka wai sabon abu ne ya shigo. Ga magana nan cikin Qur'ani sama da shekara 1440, in ji malaman tarihi. To saurara ka ji. Da suka ce wa ma yuhlikuna illa daharu, ba abin da zai kashe mu sai yau da kullum. Zan tambaye ka, shin kai ka yadda kenan akwai wani abu da ake kira yau da kullum? To na yadda, tunda ka yadda akwai shi, to shi waye shi? E, su suna ai tsohin yan boko da za su ce nature ce ko? To shin akwai wani abu kenan sunanci nature mai ƙarhi wanda har ya kai ya kashe? To zan tambaye ka, ita nature nan, to ita waye yi ta? Ko ana zanne aka ga nature ta faɗo, to wa sako ta daga sama? Abu ta faɗo wata wa sako ta? Sai aka tambayi shi dan jahannama, yake cewa ai shi uwar shi ce ta yi shi, tunda ita ta naƙuda haihu shi. Saurara ka ji, mun yadda uwarka ce ta yi ka, eh, ita ma uwarta can uwarta ce ta yi ta. To a ci gaba da tahiya, shin za a tadda can na farko koko? To shi can na farko daga ina ya zo? Reni me sa a yadda ido? Saboda haka to a haƙori, reni me sa a da haƙori? Saboda haka to in ya isa, shin da yake ƙaryata wannan cewa shi ba mai iya tada shi, ni abinda nake so a samu wani ya tunga ya ƙaryata mutuwa. Shi abun naka ya zama reni ne. To wannan su ne kaso na farko kenan, waɗanda su ba su yadda ba, sun ce ba wanda ke kashe su, kawai yau da kullun ce, kamar na yau da suke cewa a'a, nature ce. To kar ka mance dan uwa, in dai ka yadda akwai nature, to ita nature ta yadda Allah ya ta dan ba ta yin kanta. Kuma ka yadda ka ba ta ƙarhi kenan, ita har tana iya kashewa. To abin da ake so ka yadda Allah ke kashewa ne, ka yadda akwai shi, shi ke kashewa. Ina fata an gane. Gaba sai mu tai kaso na biyu. Da fata dai na san wannan kason, ban tsammanin kana ciki ai. To mu tai kaso na biyu. Akwai waɗanda su kuma sun yadda akwai Allah, kuma sun yadda zai iya kashewa, amma maganar ya tada wannan kuma suka ce bai yiwa. Su in ma aka tambaye su waye yi su, sukan ce Allah ne. Wala in sa'altahum man khalaqahum.
ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Ta ji arna su kuma wannan, wala in sa'altahum, in ka tambaye su kace man khalaqahum, waye halicce su, la yaqulunna Allah, sai su ce Allah ne. Amma kuma sun yadda Allah ya yi su, to sai suka rantse suka ce amma magana a mutu a tashi, wa aqsamu billahi jahada aymanihim la
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بل وعدا عليه حقا.
Wa aqsamu billahi kenan, kaga sun yadda da Allah tunda har sun rantse da shi. Suka rantse da Allah suka ce la yab'asu Allahu may yamutu, Allah ba zai tada wanda ya mutu ba. Kenan kaga waɗannan kason su ba su kai waɗancan batun da sun yadda akwai Allah, har sun yadda yana da fawa da zai iya kashewa, amma ya raya ne suka ce bai yiwa. Wala in qulta innakum mab'usuna.
ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Kulanna danna shi zaka yi daidai gidan biyar ne ai, wanda ya ce la yaqulanna bai ce yaqulunna ba. Ya ce wala in qulta innakum mab'usuna min ba'dil mauti la yaqulanna allazina kafaru in haza illa sihrun mubin. In ka ce masu lalle za a tada ku bayan an mutu, sai su ce a ƙarya ne, wannan sihiri ne, bai yiwa a tashi. Amma sun yadda Allah akwai shi, yana halittawa, shi ma yayi su. Wai kai ka san hujjar su na cewa ba za a tashin ba? Ga dalilin su: wa qalu aiza kunna izaman wa rufatan inna lamab'usun.
وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Da suke cewa yanzu in muka mutu muka rududdige, yanzu sai a ce za a iya tada mu mu koma sabuwar halitta bayan mun zama turkuwa mun lalace. Yaya?
قل كونوا حجارة أو حديدا.
Sai Allah ce annabi gaya musu, ba wai magana turbuwa ba, kunu hijaratan, ku zama duwatsu, au hadidan, ko karhe, in kun isa sai an tada ku.
Kai ba dutse ko ƙarhe ba.
أو خلقا مما يكبر في صدوركم.
Aw khalqan, ko kuma kowace irin halitta a duniya, mimma yakburu fi sudurikum, da abin da ke yin girma a zukatanku, ya zama duk abin da kariyo ya hi duci kangara, ya hi ƙarhe kangarewa, to ka zama wannan abu. Ka zama wannan abu sai an tada ka. Kai yanzu reni mai sa abin da haƙori, yanzu kai sadda aka shiga cikin ciki ake yin ƙira ana halitta cikin cikin uwa ga ta zanne, amma mai iko cikin ciki yana ta ikon shi, sai ka ce wai bai iya tada ka kuma. Eh? Ka tuna fa can cikin cikin ka ake kira, aka yi kashi, aka yi jijiya, aka yi wayarin, aka yi ɗan adam mai rai, kuma ya ci gaba da rayuwai, ana jin motsin shi, a taɓa hannu a ji, a taɓa ciki a ji, ga uwa zanne, amma duk cikin duhun nan fi zulumatin salas Allah ya ba da kariya.
Gaskiya ne.
Ɗauki jariri kulle shi sati ɗaya ga leda, buɗe shi mu ga in zai rayu. Reni. Amma jariri in ya hito duniya sai ka gane cikin ciki ya fi kwanciyar hankali, saboda za ka ga ƙahon shi subul subul, hannun shi lafiya ƙalau, jikin shi garau. Saboda yana isowa duniya zai gane akwai ƙalubale, dan yana isowa za ka ji ya fashe da kuka, saboda ya san bala'i ya faɗo. Tunda za a ga wata tsohuwa mara imani ta yanki cibin shi, ta jefa shi rage cikin ruwan zafi, wanzami ya yankai, zai gane wannan wurin ba su da imani. Saboda cikin ciki ko tsunkuni shi ba taɓa yi ba. Zai gane marasa mutunci ya shigo cikinsu. To kana isowa an yankan ma cibiya, an jefa ka ruwan zafi, an sa wuƙa an yanke ka. Kuma kana jariri, ba kai ma kowa laifi ba, balle a ce laifi kai. Reni. Masa abin da haƙori shine aka ce au khalqan mimma yakburu fi sudur fa sayaquluna.
فسيقولون من يعيدنا.
Sai suka ce to na ji, sai suka ce to in ma za a tada, to wa zai iya tada mu? Wane ne zai tada mu? Ta gaya masu.
قل الذي فطركم أول مرة.
Sai aka ce wanda ya yi ku babu ku. Wa qalu in hiya illa hayatuna dunya wa ma
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت.
Ce hiddata.
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين.
Wa ma Gidan kurin kenan mana mara haya wadda ba ta da na mutuwa na hayan kenan. Shine wa qalu in hiya illa hayatuna dunya wa ma nahnu bimab'usin, kurin walau tare gidan uku a gaban kuri. Shine aka ce sai suke cewa su ba yadda za a tada su. Su kaji misalin ma da suke bugawa, wa daraba lana masalan.
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم.
Wa daraba lana masalan, suna buga mana wani irin misali, wa nasiya khalqa, alhali shi wannan mutum mai wannan abun ya manci halitta shi da akai. Shine wa daraba lana masalan, yana buga mana wani misali, mugun misali, wa nasiya khalqahu, ya manta halitta shi da akai. A cikin mugun misalin da yake yi, qal, sai yake cewa mai yuhyi al'izama wa hiya ramim. Yanzu wa zai iya raya kashi bayan ya rududdige, a ce abu ya rududdige ya lalace, kuma a ce ana iya tada shi? Yaya?
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
A faɗi sama a faɗi ƙasa kenan. Kul gaya masu, yuhyi hallazi ansha'aha awwala marra, wanda ya ran nan babu shi yana iya halitta shi. Saurara ka ji da Allah. Ga al'ada kaɗai muka ce abu a ƙirƙire shi ya yi wuya bisa ga a gyara shi.
Gaskiya ne.
Mu ɗauka yanzu nan garin na sai in mashin ɗinka ya lalace, akwai makanikin mashin zai iya gyara shi.
Akwai shi.
To akwai mai yin sabo? Nan garin za a iya samun bakanikin mota, in ya lalace motar ta a gyara maka mota. To akwai mai yin ta? Kenan yin abu da ƙirƙira shi da gyara shi, wanda ya fi wuya? Kenan duk wanda ya zama shi yana iya ƙirƙira sabon abu, a zama mutum yana iya yin mota, shin dan ya ce in ta lalace zai gyara ta, ya kamata kai mamaki? Tsohuwar da ta shiga ɗaki ta hiddo sussuka, ta yi sussuka, mu ce casa, muna jihar Jigawa, ta yi casa ta hatsi, ta yi surhe, ta yi daka, ta yi tankaɗe, ba ruwanta da inji.
Ta haɗa tuwo, yanzu dan ta ce za ta yi ɗumame, sai ka ce ƙarya take, ba ta iya, ta tsufa. To yanzu Allah da ba abu ya yi shi, sai kuma dan ya mutu ya ce zai tada su, sai kai mamaki. Reni sa abin da haƙuri. Saboda haka kai leƙa sai kai tunani kana cikin wannan kashin. Wannan su ne kaso na biyu kenan, waɗanda su sun yadda akwai Allah kuma sun yadda zai iya kashewa, amma zancen ya tada suka ce wannan kuma ba su yadda ba. Gaba sai mu je kashi na uku. Su kuma abin da ba su yadda da shi ba, na farko sun yadda akwai Allah, kuma sun yadda ana bauta mashi, kuma sun yadda zai kashe ya raya ya hisabi, amma ba su yadda a ce shi kaɗai za a bautata mawa ba. Dole in an zo bauta mai, to a haɗa mashi tare da wani abu. Suka ce yanzu aja'ala lalihata ilaha
أجعل الآلهة إلها واحدا.
Kyau.
إن هذا لشيء عجاب.
Suka ce yanzu aja'ala alihata ilahan wahida, yanzu a dunkule alloli duka a maida su abun bauta ɗaya talin tal. Suka ce inna haza la shay'un ujab, wannan wani abun mamaki ne. Suka ce yanzu muna da allolin nan, ga su Lata, ga su Uzza, ga su Manata, ga su Yagusa, ga Ya'uka, ga Nasara, duk da haka wasu bukatun namu ba su biya. To amma balle duk a watsar da su, wai a dunkule a maida Allah ɗaya, kuma shi ma ba a ganin shi. Suka ce ya za a yi haka? Suka ce abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba a dunkule dukkan abin bauta ya koma ɗaya. Shine aja'alal alihata ilahan wahidan, masu alifi gidan biyu mana. Inna haza la shay'un ujab. Suka ce wannan wani abun mamaki ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai suka ce su abin da suka yarda da shi shine a bautata ma Allah, kuma dole a haɗa shi tare da wasu abin bautan. Suka ce amma dalilin su da yasa ake haɗa su shine wallazina takhazu min dunihi awliya ma'ana.
والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى.
Suka ce wallazina takhazu min dunihi awliya, waɗanda suka riƙa koma bayan Allah, sun riƙi gumaka. Sai suka ce ma na'buduhum, ba dan komai muke bautata musu ba, mun yadda wancan Allah babba shine babba, waɗannan kuma mukan bautata masu ne ba dan komai muke bautata musu ba illa li yuqarribuna ila Allah, dan su kusantar da mu zuwa ga babban Allah, zulfa, irin kusanta ta daraja. Saboda haka muna bauta ma Lata da Uzza da Manata dan su yi mana jagora su kai mu wurin babban Allah. Kaji su kuma waɗannan kenan. Su ƙalubalensu su ne sun yi son in za a bautata ma Allah, to dole a haɗa shi da irin su gumaka da annabawa da salihan bayi da duk dai wani abu da za a haɗa. Idan ma za a yi abin bauta na dutse ko na sassaƙa, to a bautata mashi a haɗa da Allah. Wannan su i'tiqadin su kenan. Ta yaya? Kashi nawa muka samu?
Na uku, na huɗu.
To sai mu yi gaba, sai mu je kashi na huɗu. Shine su kuma waɗanda su sun yadda akwai Allah, sun yadda zai kashe, amma abin da ba su yadda da shi ba shine Allah sun yadda da shi, amma Ƙur'ani da Annabi Muhammad, wannan abu biyu su suke shakka. Abubuwan nan guda biyu shi suke shakka. To ya aka suka ƙaryata? Sun ce Ƙur'anin da Annabi ya zo yana karantawa, to shi ya ƙirƙiri abin shi. To tunda suka ce shi ya ƙirƙiri abin shi, kenan Ƙur'anin ƙarya ne, annabin ƙarya ne, don tunda shi ya shirya abin shi ya ƙirƙira shi, don haka wannan abu biyu suka ƙaryata su nan take tare. Dan duk sanda ka ce annabi shi ya ƙirƙiro, ƙarya ce ya ƙirƙira, to da shi da abin da ya ƙirƙiro ɗin duk ka rushe su kenan. Ina fata an gane. Su ne magana suka ce wa qala allazina kafaru in haza illa ifku.
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتريه وأعانه عليه قوم آخرون.
Faqad ja'u.
فقد جاءوا ظلما وزورا.
Wa qala allazina kafaru, kafirai kenan, suka ce in haza illa ifkun, wannan ƙirƙira ce, iftarahu, shi ya ƙirƙiri abin shi, kuma wa a'anahu alaihi qaumun akharun, aka samu wasu mutane kawai suke ta goyon bayan shi, su suke bashi gudunmuwa, suke bashi sata amsa, suke mai bayani, aka yi haɗaka, amma shi aka hiddo shi a matsayin shi ne babba, amma akwai masu bashi gudunmuwa ƙarƙashin ƙasa. Shine walaqad na'lamu annahum yaqulun.
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر.
Walaƙad na'lamu, suka ce, Allah ya ce mun sani, annahum, su waɗannan mutanen, yaquluna innama yu'allimuhu bashar, suna cewa mutum ne yake koya mashi Qur'ani. Saboda haka ba wai magana Allah bace. Daga ciki ma wani da ya ɓata rai a natsu, summa abasa.
ثم عبس وبسر.
Ya ɓata rai ya murtuk.
ثم أدبر واستكبر.
Summa adbara, sannan ya bada baya, wastakbara, yayi girman kai.
فقال إن هذا إلا سحر يؤثر.
Suka ce, ya ce kai wannan ba komi ba ne, kawai sihiri ne wanda yake ruwaito shi. Ya ce
إن هذا إلا قول البشر.
Ya ce in haza ba komi ba ne illa qaulul bashar, wannan da ji maganar mutum ce, ba wani wahayi da aka yi mashi. In ka ce wani mutum ne kawai yake faɗin wannan magana, shine in haza illa qaulul bashari. To kenan waɗannan su kaga sun ƙaryata annabi da Ƙur'ani nan take. Mu tafi kashi na nawa?
Na biyar.
Sai kashi na biyar. Su kuma waɗannan wato ihanatul bashariya abin da ya same su, wato sun rena halittar ɗan adam, suka ce su ba su yadda. Su kaga na farko waɗannan akwai sun yadda da Allah, sun yadda zai kashe, amma su abin da suke kokonto ba su yadda da shi ba shine idan har za a yi aike a matsayin manzo, to sai dai a aiko mala'ika ba dai mutum ba. Su ba su yadda mutum ya zo a matsayin manzo ba. Shine wa ma mana'an nasa ayyuminu iz ja'ahumul huda illa.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا.
Wa ma mana'an nasa, su wannan mutane ba abin da ya hana su yi imani, shine ayyuminu, ba abin da ya hana su yi imani iz ja'ahumul huda, lokacin da shiriya ta zo musu, illa an qalu, sai da suka karta aba asallahu basharar rasula, yanzu Allah ya aiko mutum a matsayin manzo? Ya za a aiko reni? Ai kamata ni na ce su tun ga su ce ba su mutuwa, duk wanda ke yake yin fa, amma mutum ya yadda zai mutu, ai baka kai ƙwallo ba kenan. Saurara ka ji, idan dai har kai da mutum yana iya ɗaga kai kada, to kuma ƙarya kake kace bai iya bugunka. Wa qala allazina la yarjuna liqa'ana.
وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا.
Sun rena dan adam wannan, in dai dan adam za a aiko musu, suka ce ba su yadda. Suka ce to laula unzila alaina almala'ikatu, shin dan ba aiko mana mala'iku ba, ba ma mala'ika ɗaya ba? Aw nara rabbana, suka ce to wai shi Allah me yake zo da kanshi ya gaya mana mana. Aw nara rabbana, suka ce to mu ga Allah mana ya zo da kanshi ya ce kai ni fa ne Allah, in kuka je lahira za ku sha bugu muku imani da ni ba. Suka ce in dai ana so mu yadda ai haka. To kaga har yanzu ka gane kai ƙaramin shege ne ke, tunda kai baka kai nan ba ai. Shine Allah ce qul law kana fil ardi mala'ikatu.
قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا.
Allah ce musu to ai ku mutane ne, tunda ku mutane ne, dan me za a aiko muku mala'ika? Yanzu in aka turo mala'ika ya zo da cewa a yi azumi, ko ya yi azumin gaban ku sai ku ce kai wannan ai abu ne na mala'iku, ya za a iya zanna ba ci ba? To sai a aiko mutum dan uwanka ya yi azumin gaban ka. Shi da qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina, da dai nan a bayan ƙasan nan da mala'iku ne aka aiko suke rayuwa a natse suna harkokinsu, sai Allah ce na nazzalna alaihim minas sama'i malakan rasulan, da sai mu aiko musu mala'ikan ya zama manzon su. Amma tunda kai mutum ne, mutum za a aiko ma duk iya shegen ka, ka ƙaryata shi ka tai wuta. Tani gaba kashi na nawa?
Shida.
Sai mu tafi kuma kashi na shida za mu yanzu. To akwai waɗanda su ma sun yarda da Allah, sun yarda da cewa zai iya kashewa. Abinda su ba su yarda da shi ba shine sun yarda har za a iya aiko mutum ma kuma ya zama matsayin manzo, su sun yarda da haka nan. Amma in za a aiko mutum, suka ce amma ba Muhammadu ba, a dai samu wani aiko. Ihanatul rasuli kenan, su manzon Allah suka rena. Suka ce sun yadda Allah zai iya kashewa, zai iya rayawa, za a tada, za a yi hisabi, zai ma iya aiko mutum a matsayin manzo, amma a canzo banda Muhammadu kam. Reni.
Me sa a fidda haƙori? Su abin da suka ce wa qalu laula nuzila hazal qur'an.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك.
Ka ji kasai bakwai mana. Ya ce wa qalu, sai suka ce laula nuzila hazal qur'anu ala rajulin azimin kenan. Dan mi ba aiko wani babban mutum ba min alƙaryataini, daga cikin waɗannan alƙaryun nan? Dan mi ba aiko wani babban mutum ba, ba wai Muhammadu ba? Ina fata an gane. Suka ce to in za a aiko manzo, to a nemo wani babban mutum wanda duniya ta yadda da shi, aka san shi, yake da daraja, kowa da kowa ya riga ya san shi, to a aiko wani babban mutum sannan sai mu ansa. Amma kawai a nemi wani maraya. Reni. Tunda Allah ya gaya mana dama annabi din, alam yajidka yatiman.
ألم يجدك يتيما فآوى.
Allah ce shin ban same ka maraya ba na tattaro ka ka gagari masu iyaye? Saboda haka suka ce to in ma za a aiko shi, me za na aiko masu iyaye? Kawai sai maraya zai ce mana wai shi aiko shi akai. Reni. Shine Allah ta ahum yaqsimuna rahmatar rabbik, suke raba rahama yanzu, su za su zabi wanda za a zaba. Ai shi Allah ke gwada maka yadda ya so yake haka yake. In tambayar ka akai aka cewa za a ba manzanci, ai kai ca za ka yi maka.
Ƙwarai ku. Haka.
Yanzu duk yadda kake ganin mun mutu wajen son manzon Allah, ba yadda kullun ƙaunar manzon Allah, in tabbatar maka da za a ɗauko manzancin a tambaya a ce to yanzu ga manzon Allah can zanne, ga ku kuma zanzanne, kai za a fara tambaya shin annabcin nan a baka ko a bashi? Tsakaninka da Allah duk yadda kake son shi za ka ce ka kai man ƙarya. A ba annabi Muhammadu? Da an magana kace sallallahu alaihi wa sallam. To ai dan ba za baka zabi ba, billahi lazi munafiki. To shine suke cewa to su abin da suke so in za a yi to a maida wannan sako a nemi wani babba a aiko mai, amma banda wannan kam. Reni ne. Shine suka jefa mashi kalmar hauka ma, wa qalu ya ayyuhal ladzina zila.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Sun kai ƙarshe sai suka bashi certificate ɗin hauka kawai. Suka ce ya ayyuhal ladzina zila alaihi zikr, ya kai wanda aka sauka ma Qur'ani. Ka gane ba su rena Qur'ani ba kenan, tun da gaya sun ce ya ayyuhal ladzina zila alaihi zikr, sun yarda Qur'ani saukar da shi akai. Suka ce amma kai din innaka lamajnun. Tunda can ma ai wa qalu laula nuzila hazal qur'anu, sun yadda qur'anin ne, sun yadda kuma saukar da shi akai, amma wanda aka ba suka rena.
Ƙwarai ku.
Ka san reni na hana a yi amfani da abu daga mazubin shi. Saurara ka ji da Allah, yanzu gabanka a ɗauko lahiyayyen rago a feɗa shi a gasa a soya, kawai a sanyo ma cikin po a miƙa ma. Ka san po na yara ko wanda suke bahaya? Eh, kawai a ɗauko po sai a zuba nama a ci ma bismillah. Gabanka aka yanka naman, kana ci ko ba za ka ci ba? A wurin me ya hana ka ci, po ɗin ko naman? Po ɗin. To su abin da ya same su kenan, su ƙur'anin sun yadda ƙur'ani ne, amma wanda aka aiko suka rena. Reni. Gaba sai mu je na bakwai. Akwai waɗanda su sun yadda da Allah, sun yadda ana mutuwa, sun yadda ana tashi, sun yadda ana aiko mutum a matsayin manzo. Da haka sun yadda da abin da aka ba Annabi Musa da Annabi Isa da Annabi Ibrahim, amma sun ce ƙarshen wahayi daga Linjila ba su ƙara yadda da wani. Daga Annabi Isa da aka ba Linjila suka ce to su sun taka barki, nan gaba duk wanda za a aiko kowaye ba ruwansu ma, ko Muhammadu ko ma waye ba su yadda da shi ba su. A tsaya iya nan. Ina fata an gane. Shine wa iza qila lahum aminu bima anzalallahu qalu nu'minu.
وإذا قيل لهم آمنوا بما
Mu muna warshin mu mana.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه
bima Ya isa kawai hakan ma.
Shine wa idza qila lahum aminu bima anzalallahu, idan aka ce ku yi imani da abin da Allah ya saukar ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani, qalu, sai suka ce numinu bima unzila alaina, mun yarda da abin da aka saukar mana can farkon al'amari, su Attaura da Injila, amma wa yakfuruna bima wara'ahu, suna kafirce ma duk abin da ke bayan wancan littattafai da aka aiko, kada a ƙara cewa akwai wani abu da Allah ya aiko. Reni su waɗannan su ne kashi na bakwai kenan. Sai mu tafi waɗanne?
Na takwas.
Sai mu tafi kashi na takwas. Kashi na takwas shine sun yarda da Allah, sun yarda ana kashewa, sun yarda Allah zai tada, sun yarda Allah ya aiko manzo, kuma sun yarda da Ƙur'anin da Allah ya aiko, kuma sun yarda da shi Annabi Muhammadu ɗin. Amma suka ce bai yiwuwa kuma a ce abin da za a yi hukunci da shi Ƙur'ani kaɗai ne, dole sai an haɗa Ƙur'anin tare da wani abu. Reni ana ta kewaye kewaye, ai baka shiga ba ko? To ga wani gidan nan, gidan takwas. Yaya wa iza tutla alaihimu ayatuna bayyinatin qala allazina
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله. قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي.
Tilqa'i nafsi wa ma ubarri'u nafsi astaklisuhu li nafsi wastana'tuka li nafsi mana. Saurara kaji. Shine nan suka ce wa iza tutula alaihim ayatuna bayyinatin, idan ana karanta musu ayoyinmu a bayyane, qala allazina la yarjuna liqa'ana, waɗanda suke ba sa ƙauna haɗuwan mu da su tai kyau, sai su ce to kai Annabi Muhammad, abinda muke so da kai, iti bi qur'anin gairi haza, ka zo mana da wani ƙur'anin ban da wannan, au baddilhu, ko kuma a yi mai canje-canje, a samu wasu wuraren a yi masu garan bawul. Kul ya ce ai ma ya kunu li, bai yiwa gare ni, an ubaddilahu, in canza shi, min tilqa'i nafsi, ta karan kaina. Ya ce ba zai yi ba. Suka ce in attabi'u Ya ce ni ban bin komi illa ma yuha ilayya, sai abin da ake min.
إلا ما يوحى.
Sai Allah ya ce to wa in kadu la yaftinunaka.
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات.
Tajid laka alaina.
ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
Gaskiyar labari, Allah ce wa in kadu, ko da yake sun kusa, la yaftinunaka, su fitine ka kai Annabi Muhammad, anil lazi auhayna ilayka, game da Qur'anin nan da muka baka. Me yasa suka fitine ka, suka addabe ka? Sun fitine ka ne litaftari alaina ghairahu, dan ka kirkiro mana wani Qur'ani. Sun matsa mace suna cewa kai mu wannan Qur'ani yayi zafi, dole ne a samu canje canje. Da ka canza, Allah ce wa izan lattakhazuka kalila, da sun riƙe ka badadai, da ka yadda kayi canjin, kayi kare kare, da sai sun riƙe ka matsayin abokin mutunci. Allah ce da suka fitine ka kawwalaula an sabbatna ka, ba dan mun tabbatar da kai ba, muka riƙe dugaduganka. Allah ce laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, kadan ya hana ka biya musu bukatarka. Allah ce da ka kuskura kau kayi haka, izan la azaqnaka dhi'fal hayati wa dhi'fal mamat, da sai mun dandana ma bala'in duniya daban na lahira daban, kuma summa la tajidu laka alaina nasira, baka samun wanda zai taimake ka gare mu. Annabi Muhammad fa, ka san sai mai abu da abin shi zai gaya mashi haka. Wannan magana ta yi ƙarfin ɗan adam ta shi ya kera shi, bai san za a yi shi ba sai da ya ga an yi shi, shi kadai ya sai faɗi haka. Mai san Annabi Muhammad bai cewa bayan Qur'ani akwai wani littafi. Kuma suka ƙara kafa wani sharaɗi, suka bayan sharuɗan da suka kafa mashi suka ce in muna so ka a yadda da kai sai ka zo da kaza, sai ka zo da kaza. Sai suka ce au yakuna laka baitun min zukhruf.
أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Allah ce sai suka ce au ya kuna laka baitun, ko kuma ya zama kana da wani gida na musamman, in kana so mu yadda da kai sai ka zama kai din babban mawadaci ne a duniya. Ka ko dan wadata shi sun zo kenan, kwaɗai zai kawo su kenan. A ce suna da gida, he kana da gida min zukhrufin na azurfa, suka ce autar kafis sama'i, ko kuma mu ganka kawai ka taka ka hau sama saboda mu'jiza. Suka ce kai ko takawa kai, walan numina lirqiyyi ka ba mu yadda da takawa ka hau sama hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, sai ka kawo mana wani abin karatu wanda ba Qur'ani kadai ba. Dole sai ka hada mana da wani abu, amma Qur'ani kadai suka ce wannan shi ne matsalar mu da kai. Dole sai an hada Qur'anin nan da wani abu. Reni mai sa a fidda haƙori. To shine Allah ya tattara su kaf masu so annabi sai ya kawo masu wani abu bayan Qur'ani, ko ai gyare-gyare, ko ya haɗa Qur'anin da wani abu. Sai Allah ya yi masu tambaya ya ce awalam yakfihimu.
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم.
Inna fi zalika.
إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Allah ce yanzu anna anzalna alaikal kitabu, mu muka sabkan masu da littafi, yutula, muka sabkan maka da littafi yutula alaihim, kana karanta masu shi. Yanzu awalam yakfihim, wannan Qur'anin bai ishe su ba ne? Bai ishe su ba. Yace inna fi zalika rahmatan wa zikra liqaumin yu'minun. Cikin lamarin Qur'anin nan rahama ce, tunatarwa ce ga mutane masu imani. Yanzu bai isa su yi imani su yarda da Qur'anin nan shi kadai ba.
Gaskiya ne.
Wa haza kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'u.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Allah ce wa haza kitabun, wannan wani irin littafi ne fa anzalnahu da muka sabkar da shi. Allah ce mubarakun, mai cike da albarka, saboda haka kowa ya shirya, fattabi'uhu, ku bi shi. Daga umarnin Allah ba, fattabi'uhu, ku bi shi.
Gaskiya ne.
Yace wattaqu, ku kare kanku daga duk wani abu wanda ba shi ba, la'allakum turhamun, dan aji kanku.
Gaskiya ne.
Yanzu duk wanda zai kawo hukunci wanda bai san sadda aka yi shi ba, shi wa Allah a wurin shi duk hukuncin da ba nashi ba na jahiliya ne.
Haka yake.
Yace afa hukumar jahiliyyati.
أفحكم الجاهلية يبغون.
ومن أحسن من الله.
ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Allah ce shi yanzu hukuncin jahiliya su mutane suke nema? Wa man ahsanu min Allah hukuman liqaumin yuqinun. Yanzu duk wanda suka sakankance ga Allah, wa suke nema ya ba su hukunci wanda ya hina Allah kuma? Afa ghayra Allah abtagi haka.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا.
Annabi ya ce yanzu afa ghayra Allah, yanzu wani Allah da suka matsa mai kenan, suka ce yanzu wani Allah abtagi haka man zan nema a matsayin mai yanke min hukunci, in nemi hukunci daga wurin shi. Wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaba mufassala, alhali shi ya sabka muku da littafi, kuma littafin nan daki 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 daki, komi akwai. Suka ce to in gaya maku gaskiya, in dai kun yarda ku masu imani ne, kun yarda da Qur'ani, amma zancen a ƙara wani abu, magana ƙari babu ita. Innama kana qaulal mu'minina.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
Kaji, innama kana qaulal mu'minina iza du'u ila Allahi wa rasulihi. Maganan masu imani yadda take in aka kira su zuwa ga Allah da manzonsa, ay yaqulu sami'na li yahkuma bainahum, ay yaqulu sami'na wa ata'na, za su ce mun ji mun yadda ne kawai.
Gaskiya ne.
Saboda haka kaso na tara na ƙarshe su ne waɗanda na farko sun yadda da Allah, sun yadda da annabi, sun yadda da ƙur'ani, kuma sun yadda ƙur'anin nan shi kaɗai ne abin da ake hukunci da shi.
Gaskiya ne.
Su ne waɗanda Allah ya sa masu tam, ya ce muminuna haƙƙa kenan. Innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Su wane ne su waɗannan?
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Sai mun je ga sunan su.
أولئك هم المؤمنون حقا.
Kaji, muminuna haƙƙa kenan.
Su waɗannan su ne na ƙarshen kenan, waɗanda su sun yarda da Allah, sun yarda da Annabi, sun yarda za a mutu, sun yarda za a tashi, sun yarda da sauran annabawa da sauran littattafai, kuma sun yarda da Qur'ani, kuma sun yarda shi kaɗai ne abin hukunci.
Gaskiya ne.
Shine Allah ya kira su ula'ika humul mu'minuna haqqa. Kuma Annabi Muhammad din ma haka yake, amanar rasulu bima.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Kaji, amanar rasulu, Annabi Muhammad ya yadda da ni bima unzila ilaihi, unzila da ilaihi gidan uku. Ya yadda da abin da aka saukan mashi min rabbihi, daga wurin ubangijin shi. Sai aka ce kai ba shi kadai ba, wal mu'minuna, su ma mu'minai haka suke. Duk wani mumini da Qur'ani kadai ya yadda. Allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به.
Da kyau.
ومن يكفر به فأولئك هم الكافرون.
Allah ce duk waɗanda aka ba littafi kuma suke karanta shi matuƙar karantawa, Allah ce ula'ika yu'minuna bih, waɗannan su suka yarda da shi. Amma ka yarda da wani ɓangare inda Qur'ani ya zo da hukunci ya ce shi kaɗai ake imani da shi, ka ƙi yarda da wannan, Allah ce baka cikin mutanen kirki. Wallazina atainahumul kitaba yafrahuna bima.
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك.
ومن الأحزاب.
ومن الأحزاب من ينكر بعضه.
Ya isa. Allah ce wa min al-ahzabi, cikin yan kungiyoyi, man yunkiru ba'dahu, akwai masu musun rabin Qur'ani, sun yarda da wani ɓangare ba su yarda da wani ba. Duk inda aka ce Qur'ani shi kadai ne, to gaba ma za su yi da kai kai. Sai da Allah ma ya ce to amma su wannan kaso na huɗu, sai Allah kaso na nawa? Tara. Wannan kaso na tara, Allah ya ce to ku shirya, za ku ga ƙiyayya, za ku ga gaba, za ku ga hantara, za ku ga jiƙazahi. Sai Allah ya ce kuma laihin ku ɗaya ne, yadda da kuka yi da littafin Ƙur'ani duka. Shine ha antum ha'ula'i tuhibbunahum.
أنتم هؤلاء تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله.
Ka ji laihin. Allah ce ha saurara. Antum ku ha'ula'i waɗannan tuhibbunahum kuna son su saboda kuna jin tausan su, kuna ta jawo hankalinsa, ku ja aya ku yi masu nuni saboda kuna son su da rahama, amma su kuma wala yuhibbunakum, ba su son ku. Sai Allah ce to me laihin ku? Wa tu'minuna bil kitabi kullihi, saboda kun yarda da Qur'ani duka. Kaji laihin, baka taka ba, baka zudda ba, wannan shine laihin. Wannan laifi ne da za mu dawwama cikin shi kenan.
Gaskiya ne.
Ai na ji wasu ma suna ta posting suna cewa ai wannan da'awa ta Qur'ani yanzu ita ke tashe, ta taso yanzu banga banga. Akwai wanda da yau na so in mai rubdugu, sai kuma jama'a suka ce habba ma yanzu kamar wannan saboda Allah can wajen jihar Yobe nan yake. Aka ce yanzu kamar wannan in kai magana shi ma ai taimakon shi kai ba a san yana yi ba.
Gaskiya ne.
Sai muka ce ai mun gano bakin zaren. Ashe kawai mutum in ba a san shi ba ne sai ya nemi mutane masu daraja masu kima sai ya zunguro su wai dan su yi magana shi sai a karkata wurin shi a san shi. To mun kiya. Sai ka mutu da kaskanci, kul mutu bi ghaizikum. Saboda haka muna da wasu malaman a ƙasa, ina so in dakata a nan a cikin gudunmuwar da muka ba da ta wannan karatu, ta wannan aurarraki na su Yusuf Sa'idu Masanawa da Ibrahim Sa'idu Masanawa da amarensu duka, muna fata Allah ya sa albarka. Wannan babban taro da muka zo, Allah ya ƙara albarka a ciki. Allah ka ƙara mana kuɗi ɗimbi tuli masu yawa masu albarka, mata masu kyau tsala-tsala masu imani, manya-manyan gidaje, manya-manyan motoci, faska-faskan makarantu da masallatai, aljanna ɗiba farko. Allah kai mana haka. Za mu sa babban sheik ya mana addu'a. Akwai masu tambayoyi?